أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙare mana maraba da haɗuwa a wannan fili namu mai albarka na Alƙur'ani daga Taskar Hausa, wanda ake gabatarwa daga wannan masallaci namu mai albarka na Ɗanbare, wanda ake kira masallacin Darul Hamd daga Ɗanbare, Kano, Najeriya. A yau muna ranar Laraba, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1441, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilu. Idan ba manta ba, a wancan mako da ya wuce, wancan darasinmu na baya da ya wuce, mun tsaya a kan aya ta 10 ko kuma aya ta 12, wanda a wannan karatu namu ƙoƙarin bibiya ne da kuma muraji'a da kuma jan hankalin 'yan uwa wajen bibiyar waɗannan kundaye masu alkhairi, masu albarka da aka riga aka rubuta tun da daɗewa, aka rubuta su da harshen Hausa domin sauƙaƙawa bawa fahimtar maganganun Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan karatu namu tamkar muraji'a ne da kuma ƙara bibiya da kuma ƙara duban waɗannan kalmomi, gwalagwalan kalmomi da malamai suka yi amfani da su wajen bayyana mana ma'anonin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda na saba faɗa a darussukanmu na baya cewa waɗannan littattafai na Alƙur'ani fassara Hausa suna nan da yawa a gidajenmu a je, amma galibinmu ba ma ƙoƙari wajen bibiyar su, balle mu san abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. A tare da haka, kafin mu shiga cikin karatu, ina amfani da wannan dama wajen yi wa malaminmu ta'aziyya ga malaminmu kuma kaka a gare mu, Sheikh Malam Abdul Wahab, bisa ga rasuwar uwar gidansa, da fatan Allah Ubangiji ya mata rahama. Haka muna fata dukkanin waɗanda suka rasu a wannan yanayi da ake ciki, yanayi na zaman gida da kuma yanayi na cututtuka da yanayi na rashe-rashe da ake yi, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya musu gafara. Darasinmu da ya wuce, na san tabbas zuwa yanzu da yawa daga cikinmu waɗanda muka bibi wannan karatu mun san me ake nufi da subatan, mun san me ake nufi da mihadan, mun san me ake nufi da autadan, mun san me ake nufi da azwajan. Duk waɗannan abubuwa sun zo a cikin ayoyin da muka karanta na cikin Suratul Naba, kamar inda Allah yake cewa alam naj'alil arda mihada. Kaga in mun tuno abin da ake nufi da mihadan shine shimfiɗa, wanda ko ya riƙe wannan to zai iya in ya ci karo da kalmar a gaba, musamman in bata sauya ma'anarta ba, kaga mutum ba sai ya ƙara komawa zuwa gare ta ba. To a yau inda za mu tashi shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, waja'alna sirajan wahaja. Dama mun tsaya aya ta 12 ne, yanzu kuma za mu tashi aya ta 13. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa waja'alna sirajan wahaja. Malam ya fassara wannan da cewa kuma muka sanya fitila mai tsananin haske, wato rana kenan. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, kuma muka saukar daga cikakkun giragizai ruwa mai yawan zuba. Linukhrija bihi habban wa nabata, domin mu fitar da tsiri game da shi. Habban wa nabata, mana ya fassara shi da tsiri game da shi, abin da yake tsirowa kenan, wanda zan ƙara bayani idan mun dawo baya. Wa jannatin alfafan, da itacen lambuna masu liblibniya, masu liblibniya, haka ma ya fassara. Inna yawmal fasli kana miqata, lallai ne ranar rarrabewa ta kasance abin ƙayyade wa lokaci. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, malam ya fassara shi da ƙafo, Ƙafo, saboda yanayin Hausa ta can. Ya ce ranar da za a yi busa a cikin ƙafo, ku zo jama'a jama'a. Wa futihati sama'u fakanat abwaba, kuma aka buɗe sama sai ta kasance ƙofofi. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba, kuma aka tafiyar da duwatsu sai suka kasance ƙura. Inna jahannama kanat mirsada, lalle jahannama ta kasance madakata. Littaghina ma'aban, ko kuma littaghina ma'aba, ga masu ƙetare iyaka, ga masu ƙetare iyakoki ta zama makoma. Labithina fiha ahqaba, suna masu zama a cikinta zamunna. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, ba su ɗanɗanawar wani sanyi a cikinta, kuma ba su ɗanɗana abin sha. Illa hamiman wa ghassaqa, face tafasasshen ruwa da ruɓaɓɓen jini. Jaza'an wifaqa, sakamako mai dacewa. Innahum kanu la yarjuna hisaba, innahum kanu la yarjuna hisaba, lallai ne su sun kasance ba su fatar sauƙin wani hisabi. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, kuma suka ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, alhali kowane abu mun ƙididdige shi a rubuce. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Malai fassara da cewa saboda haka ku ɗanɗana, domin haka ba za mu ƙara muku komai ba face azaba. Waɗannan ayoyi har zuwa aya ta 30 daga kan aya ta 13, Allah maɗaukakin sarki yana mana magana, yana bayyana mana yadda halittunsa suke da baiwar wakin da baiwa da ya yi wa bayi a duniya, da kuma yadda yake tafiyar da duniya, sannan da kuma yadda ranar tashin alƙiyama za ta kasance wata rana ce da aka ƙayyade wa lokacinta, kuma rana ce da za ta zo, kuma rana ce da za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Zan koma da baya domin ɗan ƙarin bayani game da yanayin abubuwan da muka fassara a waɗannan ayoyi. Allah madaukakin sarki yake cewa waja'alna sirajan wahaja, kuma muka sanya fitila mai tsananin haske. Rana siraj shine fitila, wahaja shine mai haske sosai. Don haka kalmar siraj tana nufin fitila. Allah madaukakin sarki ce wa anzalna, sai muka saukar. Anzalna shine muka saukar, kuma muka saukar. Minal mu'sirati, mina wannan min ko da aka ce minal mu'sirati yana nufin daga, daga shine min al mu'sirat. Kalmar mu'sirat tana nufin girgije, ma'ana kamar hadari wanda ya haɗo, wanda yake cikakke, wanda zai yi ruwa. To sai Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, muka saukar, kamar yadda malai fassara, kuma muka saukar daga cikakkun giragizai ruwa mai yawan zuba. Thajjaja shine ruwa mai zuba sosai kamar da bakin ƙwarya. Linukhrija bihi habban wa nabatan, linukhrija bihi, domin mu fitar da shi daga gare shi, habban shine kamar tsiri, wa nabatan da kuma abubuwan da suke tofowa, abubuwan da suke fitowa, ƙwaya kenan, ko gero ko hatsi. To muka fitar da tsirrai daga cikin domin wannan sakamakon zubar wannan ruwa muka fitar da waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya ce wa jannatin, da itacen lambuna ko kuma da lambuna. Jannat a cikin Alƙur'ani tana nufin ko lambu ko gona ko kuma aljanna da ake wadda muke fata Allah Ubangiji ya sa mu shiga cikinta. Tunda dama ita aljanna saboda ƙawar da Ubangiji madaukakin sarki ya mata, za ta kasance kamar wani gadin ne. In an ce gadin shine kamar wani lambu wanda yake yana da matuƙar kyan gani da kuma ainihin kyan zama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, sannan kunne bai taba ji ba, kuma bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. To wannan ruwa da aka saukar wanda yake mai yawan zuba, Allah maɗaukakin sarki ya ce domin a fitar da tsirrai da hatsi daga cikinsa, wa jannatin alfafan, sannan da kuma itacen lambuna masu lib-lib ne. An ce lib-lib ne su ne wanda za a gan su lib-lib, ma'ana sun fito sun yi kore shar, sun yadda ake so.
To bayan wannan sai Allah ya fara mana magana kuma akan abin da ya shafi ranar tashin alƙiyama, ya ce inna yawmal fasli kana miqata. Lallai ranar rarrabewa ta kasance abin ƙayyadewa lokaci, ma'ana ranar tashin alƙiyama za ta zo, yawmal fasli, ranar da za a rarrabe a tantance tsakanin aya da tsakuwa. Kana ta kasance miqatan, abin ƙayyadewa lokaci, lokacin ta yana nan. Duk yadda kaga an daɗe an tafi an daɗe an daɗe ba zo ranar tashin alƙiyama ba, to lokacin alƙiyamar yana nan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya alƙawari a wannan aya. To sai Allah ya ci gaba da gaya mana ya wannan rana take ta alƙiyama, shine sai ce yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan. Dama ranar alƙiyama za ta fara ne da busar ƙaho. To Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri, ranar da yunfakhu shine za a yi busa, fi suri a cikin ƙaho. Malam ya ce ƙafo, ƙafo a nan kamar Hausar karin harshen su ne na can ƙafo, amma shine ƙaho wanda muka sani. Fatatuna afwajan, sai ku zo jama'a jama'a, group group na mutane. In an tashi alƙiyama an busa ƙaho, mutane za su zo a cikin rukuni rukuni. Wanda yake ya yi aiki na alkhairi zai tashi a cikin rukuni na mutane na alkhairi, wanda kuma yake bai yi daidai ba zai ga ya tashi a cikin mutanen da suke ba su yi daidai ba. Don haka afwajan shine jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. Wa futihatis sama'u, kuma aka buɗe sama, ma'ana man tashin alƙiyama za a ga sama, wannan saman an yaye ta, an cire ta, an buɗe ta. Fakanat abwaban, sai ta kasance ƙofofi, kawai ka ganta ga ta nan, za ma iya shigewa. Bawa ƙila ba zai iya sawwara ya hakan za ta kasance ba, saboda ƙila tun da aka muke rayuwa mun tashi muna ganin sama, to don haka in babu saman to me zai kasance? To wannan ranar tashin alƙiyama kowa zai ga yadda Allah zai da ita. Allah madaukakin sarki ce wa suyyiratil jibalu fakanat saraba, kuma aka tafiyar da duwatsu, aka sheƙe su, aka nitse su, aka tafi da su. Fakanat saraban, suka kasance ƙura, kamar ƙura haka, duk wani gingime man dutse na duniya haka zaka ga an tafi da shi. Inna jahannama kanat mirsadan, lallai ne jahannama ta kasance madakata, madakata ce ga waɗanda suke ba su yi aiki na kirki ba. Ma'ana duk abin da mutum zai yi ya ci gaba da yi, duk abin da mutum zai yi na tsiya to ya ci gaba da yi. Saboda me? Ma'ana ba wai ya ci gaba da yin aikin na rashin daidai ba, a'a, in ma ya ci gaba din to lallai jahannama ta kasance madakata a gare shi. Don haka gara ma mutum ya bari, in kuma mutum bai bari ba to lallai jahannama za ta kasance madakata. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya riga ya halicce ta, ya ajiye ta, tana jiran waɗanda suke shaƙiyai, marasa kirki, marasa yi wa Allah da manzansa da'a. To da Allah ya ce mana inna jahannama, inna lallai jahannama, jahannama kanat ta kasance mirsadan, madakata, sai Allah ya ce mana littagina, ga masu ƙetare iyaka, shine masu ɗagawa da jiji da kai da ƙetare iyaka da ƙin bin dokokin Allah, su ne at-taghina, masu ƙetare iyaka. Ma'aban za ta kasance makoma a gare su. Ma'ana bayan mutum da ya gama abin da yake a wannan duniya, to sai ya koma kuma ya je ya tarar da wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Allah ya ci gaba da mana bayani, ya ce labithina fiha ahqaban, labithina suna masu zama a cikinta, shine labithina, za su zauna a cikinta, fiha a cikinta, ahqaba zamunna, lokaci mai tsawo, zamani mai tsawo wanda ma bashi da iyaka. Labithina fiha, labithina suna masu zama a cikinta, fiha a cikinta, ahqaban zamunna masu yawa. La yadhuquna fiha bardan wala sharaban, la yadhuquna ba su ɗanɗanawar komai a cikinta, ba su ɗanɗanawar wani sanyi. La yadhuquna ma'ana ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikinta ba, bardan shine sanyi, wala sharaban ko kuma ɗanɗana wani abin sha, ba za su ɗanɗana wani abu mai sanyi da zai kwantar da hankali ba, kuma ba za su ɗanɗana wani abin sha ba. Sai me Allah ya ce illa hamiman, sai dai face tafasasshen ruwa, illa sai dai ko kuma face kamar yadda malam ya fassara, hamiman tafasasshen ruwa, wa ghassaqan da gurɓataccen jini. Wannan shine abin da waɗanda suka ƙetare iyaka za su ci gaba da sha ko ci a cikin wutar jahannama, wanda wannan ba zai yi maganin wata yunwa ba, kamar yadda Allah ya gaya mana a wasu ayoyin. Wannan baya maganin yunwa, la yusmin wala yughni min ju', ba zai maganin yunwa ba, shi ma din kansa azaba ne. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce jaza'an wifaqan, sakamako mai dacewa. Wannan sakamakon yayi daidai, ya dace da abin da mutum ya aikata. Tunda an ce mutum ya ba Allah bai bi ba, To ga abin da ya samu na sakamako. Innahum kanu la yarjuna hisaban. Innahum, lallai ne su waɗannan waɗanda suka ƙetare iyaka, kanu, sun kasance, la yarjuna, ba su fatar sauƙin hisabi, ba sa fatan wani dama can ba su shirya wa samun wani hisabi mai sauƙi ba, kuma ba ma za su samu ba. Shine la yarjuna, ba sa fatan, ba ma su shirya masa batun a duniya. Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina kizzaban. Laifuffukan su bayan wancan ba sa fatan hisabin, to kuma wa kazzabu, sun ƙaryata, bi ayatina, ayoyinmu, kizzaban, ƙaryatawa, ma'ana sun ƙaryata waɗannan ayoyi na Alƙur'ani matuƙar ƙaryatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, alhali kowane abu, shine kulla shay'in, kowane abu, ahsaynahu kitaban, mun ƙididdige shi a rubuce. Ma'ana duk wani abu da bawa yayi, Allah madaukakin sarki ya sa an rubuta wannan abin, yana nan a rubuce, babu wani abu da zai ɓace, babu wani abu da za a nema a rasa. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Ubangiji madaukakin sarki ya gaya musu ya ce saboda haka ku ɗanɗana, ku ci gaba da ɗanɗanar wannan azabar da wahalar da ruwa tafasasshe ɗin nan da gurɓataccen jini, domin haka falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba illa azaban. Ma'ana kada ma mutum ya zaci zai samu wani sassauci. To waɗannan dai gaba ɗaya ayoyi ne da suke mana magana akan waɗanda irin da a farkon ayoyin ci gaba da bayanin hikima da kuma dabaru da kuma yadda Allah yake tafiyar da duniya. Sannan ayoyin da suka biyo baya suka ci gaba da nuna mana halin da za a tashi alkiyama da kuma halin da waɗanda suka ƙetare iyaka ba su lura sun ba Allah Maɗaukakin sarki ba za su tsinci kansu a cikinsa. To ayoyi na gaba kuma da za mu tashi a kansu insha Allah a karatu na gaba, su kuma ayoyi ne na bushara ga waɗanda suke masu jin magana kuma masu aikin kirki. Insha Allah a nan za mu tsaya wannan darasi na yau. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, inda na yi tuntuɓe ko kuma kuskure, Allah Ubangiji ya sa mu gane da ni da ku baki ɗaya, kuma mu gyara kuskuren da muka yi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yafe mana abin da muka yi wanda yake na ba daidai ba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.